Bismillahir Rahmanir Rahim. Aiman kashi na ɗaya. Misalin ƙarfe 2 na daren ranar Litinin ne, yarinya ce 'yar kimanin shekara 7 ke zaune cikin wani ɗaki da suka kasance su uku ne a cikin wannan ɗakin, sauran suna ta shirgar baccin su. Wanda kallo ɗaya ne za ka yi mata, ka tabbata da cewa a matuƙar tsorace ne take a wannan lokacin. Ƙarar ƙofar da ta ji ne ya dawo da ita daga dogon tunanin da ta faɗa a matsayinta ma na mai ƙarancin shekarun da bai kamata ma a ce ta san ta tashi a daidai wannan lokacin ba domin ta yi tunani. Bata gama dawowa daga duniyar tunanin take ba, ta ji saukar tsumagiya mai matuƙar zafi wanda ta tabbatar mata wannan dorinar ta anti ce. Anti, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban yi fitsari ba, kuma ma ko bacci ban yi ba kamar yadda ma kika umarce ni. Faɗar wannan yarinyar kenan cikin ƙaramin muryarta ta yara mai cike da tsantsan tsoron da take ciki. Ai kuwa anti bata sarara mata ba sai da ta yi mata bulala kusan 10 a cikin wannan daren. Abun mamaki kuma sai na ga ta yi wa ɗaya da take cikin waɗanda suke a kwancen ƙafa, ma'ana dai ta shure ta, wanda hakan ya yi sanadiyar farka yarinyar daga dogon baccin da ta ɗauke ta. Sai da ta yi mata bulala ita ma kamun ta fita daga ɗakin tana huci. Ta koma wani fat ɗin daban wanda kuma nake kyautata zaton nan take kwana ko kuma fat ɗin nata ne nan, kamun kuma ta shiga sai da ta ma saita kanta kamar ba ita ba. Tana shiga bedroom ɗin ta yi ta tozali da baba da ke zaune bakin Italian bed da ke bedroom ɗin. Ta shaida masa akan ta tashe su sun yi fitsarin. Daga nan kuma suka bi lafiyar gadon nasu suka koma baccinsu. Wannan ƙaramar yarinyar kan kuka take yi sosai a wannan daren, da ƙyar ta lallashe ta wacce kuma ba za ta wuce shekara 9 ba kamun kuma ce shiru. Rungume da junansu ne suke a kwancen wanda da ƙyar ne bacci ya nasara kuma yin awon gaba da su. Ƙarfe 4 ta asuba ne ta ji an mata wani irin kalar bugu mai matuƙar zafi wanda kuma haka ya yi sanadiyyar farkawar tata cikin gigicewa kuma da rawan jiki. Amma kuma wani abun mamaki, babu surprise akan fuskarta sai dai ma tsantsar tsoro. Kasancewar ta san ba kowa ba ne mai wannan aikin face anti. Sannu inna uwarsu matar ubansu, ke ɗin ba cewa na yi ba kar ki kuskura ki kwanta ba, wai dan ubanki ma. Faɗar anti kenan cikin zafin rai kamar wacce take faɗa da sa'arta. Anti, ki yi haƙuri, wallahi ban san na yi bacci ba, don Allah ki yi haƙuri kar ki dake ni. Faɗar wannan dai yarinyar mai kimanin shekara 7 cikin tsantsar tsoro. Dukan dorinar da ake amfani da shi ne wajen dukan nasu. Ai kuwa sai ji ta yi kuma duka na shigar ta ɗan, amma babu damar ihu kasancewa idan ta yi ihu kamar ta ƙara wa kanta wani babban laifin ne. Sai da anti ta mata lilis kafin kuma ta umarce ta da ta tashi ta je ta wanke kayan da Rahama ƙanwar ta mai kimanin shekara 3 ta yi fitsarin kwance. Cikin kuka mara sauti ne wanda yake da matuƙar cin rai ta tashi ta zagaya bayan ɗakunan nasu ta wanke su tas, wanda kuma ko wani babba ne ma albarka. Sai wajen ƙarfe 5:15 na asuba ta kammala. A lokacin kuma baba ya shigo ne da sauran 'yan gida da suka dawo daga sallar asubahi. A lokacin kuma har Zainab mai kimanin shekara 9 ɗin ta ɗaura masu ɗumaman tuwon jiya da daddare. Wajen ƙarfe 6 na safe mai masu wanke-wanke da shara ta iso, ita ma ta kama aikinta. Amina wacce ake kira da Mimi ta haɗa ruwan zafi ta wuce bayi ta wanka. Bayan ta fito ne Zainab ma ta ɗibi ruwan cikin dam nasu ta yi wankan. Daga nan kuma ta taiwa ƙanin nasu Samir wanka wanda kuma bai wuce shekara 5 ba domin tafiya makarantar boko kasancewar yau Monday ne. Bayan ta fito aka ɗebo wa Nafisa wacce suke kira da Aimana ruwan da aka ɗebo masa daga randar sanyi, wanda kuma takanas domin ta ne aka zuba ruwan cikin randar tun daren jiya, wanda haka ya riga da ya yi ya ma bi jikinta. Tana karkarwar sanyi take wanka da wannan ruwan mai tsananin sanyi kasancewar yanayin lokacin sanyin kuma da muke ciki. Tana cikin wanke fuskar ta ne anti ta shigo da dorina ta feffeta mata har aka yi rashin kuma sa'a ƙofar ban ɗakin ya karce mata gefen fuskarta, wanda hakan ya yi sanadiyar zubar jinin jikinta kamin ta baro kuma ban ɗakin. Tana kuka mai matuƙar taɓa zuciyar mai sauraro. Ta fito daga wankan, wanda kuma kawai an yi wankan ne wai ba wai dan an fita ba, saboda dai sanyin ruwan baya barinta ta ma natsu ta wankan mai kyau. Zainab, Mimi, Aimana da Samir sun shirya bayan kuma sun ci ɗumamansu. Aka zuba masu jollof na taliya domin tafiya makaranta.
Kuma wai dai dukkansu cikin flask ɗaya fa. Sai a sannan ne kuma suka shiga ɗakin Baba Dattijo mai cike da kamala da sanyin hali da yake matuƙar ƙaunar 'ya'yan nasa da kuma ƙoƙari wajen ganin ya sauke haƙoƙinsu da kuma Allah ya rataya masa a wuyansa matsayin mahaifi. Cikin murmushi yake ansa gaisuwar nasu, inda kuma yake bin su da ɗaya bayan ɗaya da ɗaya bayan ɗaya da kallo, har idanunsa suka sauka akan Aimana da ke laɓe a gefen kujera kamar kace mata as tafe ce a guje. Take yanayin fuskansa ya canja daga farin ciki zuwa kuma akasin haka, sabida ganin gefen fuskar tata a karce, wanda kuma har sai da wajen ya tashi. "Uwata, matso kusa da ni, matso kusa da ɗanki kiji," faɗar Baba cike kuma da damuwa a kamilalliyar fuskarsa. Matsowa take yi cikin yanayin na tsantsar tsoro, saboda ba ta so anti ta ganta a jikin Baba, kasancewar ta gargaɗe ta akan hakan ba sau ɗaya ba kam. Bata san ta iso ba ma sai jan hannun Baba akan fuskarta yana duba inda ta ji wannan ciwon, sannan suka yi sannan kuma ya tambaye ta a garin yaya ne ta ji wannan ciwon. Cikin sassanyen murya ta nemi cike da shishshika, kalar kuma ta yaran da ba su da hayaniya da rashin son surutu. Ta shaida masa ai ɗazu ne da ta shiga wanka bata ma sani ba, ta zo fitowa marfin ban ɗaki ya karce mata fuska. Ya ji tausayinta sosai, wanda kuma har hakan ya nuna bisa fuskar nasa. "Mama na, za ki iya zuwa makarantar kuwa?" Cikin gaugawa ta gyaɗa masa kai kanta kamar kuma wata ƙadangaruwa, har jikinta ma yana rawa. Sabida ba za ta so ma a barta da anti a cikin gidan nan ba. Idan kam haka ba kuma idan kuma ba gawarta za a zo a kwasa ba a yau. Kuɗi ya ciro ₦250 ya ba su akan kowa ya ɗauki ₦50 50, ɗaya kuma su ba ma Salifa. Godiya suka masa, inda kuma ya yi masu fatar dawowa lafiya. Wata kyakkyawar yarinya ce wacce ba za ta wuce shekara 6 ba suka tarda a ƙofar gidan nasu, tana aika ma Aimana saƙon murmushi. Ita ma cikin ɗoki ta yi breaking na hannun nata da na Zainab ɗin, ta yi gaggawa shigewa cikin Napep ɗin. Suka runguma junan cike da ɗokin ganin juna. Bata ma lura da wanda yake cikin Napep ɗin ba. Suna ta murna dai kamar waɗanda suka shekara ba su haɗu ba. Nan kau jiya ma fa sai da suka haɗu wajen ƙarfe 5 ma na yamma. Wata zazzaƙar murya ce mai matuƙar sanyi da daɗin sauraro take ratsa ƙwaƙwalwa. Mai ratsa ƙwaƙwalwa ne ya katse su daga kuma ɗaga dariyar da suke yi ta da murna kuma ganin junan nasu. "Wato yau Ummi ba za ki gaishe da hamman naki ba ko? Shikenan, ni ma yau na miki yajin magana, sai kin yi biko na. Za ki kuma samu ma damar zantawa da ni." Ya ƙarshe maganar da guntun numfashinsa akan fuskarsa. Da guntun murmushinsa akan fuskarsa. "La, ka yi haƙuri hamman mu. Wallahi hankalina ne ya koma akan bebin tawa." Ta ba sa amsa kuma, wanda kuma hakan ya sa shi sassanyar dariyar da bai shirya ba. Sannan ya umarci sai Zainab ɗin da kuma su shiga su wuce su yi latti. Kar su yi latti. Cikin zumbura baki Mimi ta ce, "Haba Hamma Sadiq, ka duba fa ka gani, tun ɗazu sun cika mu da kuma shirme. Sai sun sa yau kuma mun yi latti, amma kuma ba kai musu magana ba, sai kai ma ka biye musu ma." Kallo ɗaya ya mata ta shiga taitayin nata ta kuma tsuke bakinta. Daga nan kuma Salifa ta dale cinyar Ummi, ta ɗale cinyar Ummi tana dariya. Wai yau ta riga ta hawa kuma cinya, saboda wajen ba zai ishe su ba. Ba za su ishe su zauna ga baki ɗayansu akan seat ba. Zainab kuma Samir na kan cinyarta, sai Mimi da ke gefe tana ta cika tana batsewa kamar ta fashe don takaici. Har zai tada Napep ɗin ya hango fitowar ɗan uwan nasa shi ma cikin uniform kamar nasa. "Ɗan uwa, sai yanzu ka fito ko? Ni kam da tafiya ta ma zan yi na barka a gidan. I'm sorry twin bro, wallahi akasi aka samu. Shi yasa ka ga ma ban fito da wurin ba." Faɗar ɗayan matashin da ya fito, kallon su na tsayayi kuma na jin kallon su na tsayayi jin ya ambaci twin bro. Amma kuma sai dai kuma ba su yi kama ba ko kaɗan. Dalewa ya a Napep ɗin, zama ya kuma a gefen mai zaman banza. Daga nan suka yi gaba cikin annashuwa. Inuwa Ɗahiru Memorial shine kuma sunan makarantar da suke baki ɗayansu. Sai da ya fakin suka fito, inda kowa kuma ya wuce class nasa. Tsaki kawai Mimi ta buga ta bar wajen, domin ko a ganinta ta wuce ajin a ganta da su a cewai 'yan gidansu ne, kuma ma wani alaƙa ma ko ma wani alaƙa nake a tsakankaninta da su.
Da harara Salifa ɗin ta raka ta saboda bata da haƙuri, duk da kuwa ƙanƙantar tata. Hamma Sadiq da Hamma Musti ne zai kai Samir class, daga nan kuma su wuce nasu class ɗin. Aimana da Auta kuma sai an jima za mu haɗu ko? Faɗar Zainab ɗin cikin murmushinta. To shikenan Zizi, a yi karatu lafiya, Allah ya bada sa'a. Amin Hamma Musti. Kallon Sadiq ta yi ta ce, Hamma Sadiq, kai ba za ka mana addu'an ba ne? Murmushi kurum kawai ya mata, ya ce, To Zainabu, to Zainabu Abu, Allah ya bada sa'a, a yi karatu sosai. Ai kuwa suka soma mata dariya wai an ce mata Zainabu Abu. Bata kuma yi biye masu ba, ganin yadda lokaci yayi kawai ta wuce ta kai Samir nursery 2, ita kuma primary 3. Kasancewar class ɗin nasu ɗaya da kuma Mimi, amma kowa dai da seat nasa. Salifa kam ta riƙe hannun Hamman nasu Sadiq akan lalle yau shi zai kai su class nasu. Ummi kam na gefe, murmushi kawai take ma Salifa ɗin ganin yadda take son yayan nata. Ai kuwa har class nasu ya kai su, wato primary 1, kamun kuma suka wuce SS block shi da Musti. Ba su yi 5 minutes da zama ba sai ga kuma Haidar, wato yayan su Ummi ɗin, ya shigo class. Karfe 10:10 na safiya aka tashe su breakfast domin cin abinci da kuma refreshing na kwakwalwar tasu kamar yadda ake yi a sauran makarantu da dai sauransu. Aimana da Salifa na hango suna tunkarar SS block. Salifa na kuka har da majina. Ummi kuwa ta yi kalar tausayi kamar ta kuka haka take ji. Direct class na su Muhammad Sadiq ɗin suka wuce, inda kuma suka tarar da su tare da abokinsa a zaune. Sai zuba abokin nasa yake masa, amma shi kam ya zuba masa ido kamar wani basarake. Amma kuma rashin yin maganar nasa da dukkan alamu dai bai damu abokin nasa ba. Ga dukkan alamu dai bayan ya soma ma ganin hakan ba. Baya so maganin hakan ba ma. Jin kukan kanwar tasa ne a gefensa ne ya jawo hankalinsa zuwa gare su da wani kalar ɓacin rai kwance bisa kyakkyawar fuskarsa. Ai kuwa sai ta ƙara ma sautin kukan nata domin yau so take yi a rama masu muguntar da aka yi masu ita da Aimana. Cikin sanyin muryarsa da ba za ta gane yanayin da yake a ciki ba idan kuma har baka karanci halinsa ba. Autan Mimi, wa ya ci zalin naku kuma a yau? Hamma, ba adda Mimi ba ce? Ta ƙare magana tana kuma ƙara ƙwaƙulo sabbin hawaye. Me taimako? Shi ne wai tambayar da ya ƙara wurgo mata a taƙaice. Wai kawai dan ni da Aiman ita wai ni dan ni mun faye ita mun je, wai kawai dan ni da Fiyan ita kuma mun je na ce wai ta bani abinci saboda tun a class ta ce man wai tana jin yunwa, shine wai ba za ta bamu ba, kuma yanzu haka ma sun cinye ita da ƙawayenta, ko adda Zainab ma bata ci ba, ballantana kuma boy ma yanzu nan kukan yunwa ma yake yi a ƙofar class nasu. Ta ƙarshe magana tana kuma sharɓan majina tsakaninta da Allah. Ai kuwa take abokin nasa ya ɓarke da dariya sosai saboda yawan maganar yarinyar, domin ko wannan surutun nata hadda faɗa ma ba a tambaye ta ba. Shi kansa Sadiq ɗin da hali ma dariyar zai yi, amma kuma kamar dai ya ƙara ballo ma kansa ne ruwa ne. Sannan kuma dariya ba ɗabi'arsa ba ce ba, sai dai murmushi kuma shi ɗin ma sai ta kama. Sannan kuma ba za ka ji shi yana wai yawan magana ba idan dai kuma da Ummi da Salifa yake tare da shi kuma amin ami da kuma amminsa. Yanzu ina Zainab ɗin da kuma Samir ɗin? Ita ce tambayar da ya ƙara wurgo masu. Adda tana class nasu, shi ma boy kuma yana class ɗinsu. Faɗar Aimana ɗin cikin yanayinta na sanyi. Ok, to yanzu ke Auta, je ki kira min Zainab, ke kuma Fiyan, je ki kira min boy, ku zo tare, kun ji ko? To Hamma, to Hamma na. Faɗar Aimana ɗin kenan cikin yanayinta inda ta fita. Sannan kuma Salifa ma mara mata baya tai. A jiya zuciya ya sauke domin har wani zafi-zafi yake ji a maƙogwaronsa saboda sun sa shi dogon magana bai shirya ba kuma. Kai amma dai fa Sadiq, kana ji da ƙannan naka sosai ba kaɗan ba. Na ga alama kam. Amma tsabar iskanci jiyan da wai nake ta zuba kamar aku, amma ka zuba man ido kamar wani tsohon maye. Tsaki ya yi ciki ciki kawai ya kuma ɗauke kansa daga kan Salim ɗin. Saboda shi kam Salim ba dai surutu ba. Gashi kuma sam bai son yawan magana kwata-kwata. Shigowar su class ne ya sanya Salim dakatawa daga zubar da yake masa. Hamma gani, wai in ji Auta kana kira na.
Faɗar Zainab. Kallonta kawai yake yi, cikin saƙon 5 ya fahimci kuma kwatankwacin yunwar da ke nukurkusarta. Miƙewa kawai yayi ba tare kuma da ya bata amsa ba, ya umarce su da su zauna yana zuwa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kane ya soke raina.